Na ɗaya daga cikin abin da muke gudu, na ɗaya daga cikin abin da ya sa muke kira ga gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ta kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro. Ta dai wani gagarumin abu na faruwa cikin jihar Sokoto, a inda dai tuni mun ga dubban mutane sun ɗibi kayansu, sannan kuma suna shirin barin Sabon Gari na jihar Sokoto da suke zaune a ciki domin samun rayuwa mai kyau da kuma samun tsaro da kuma ceton rayuwarsu da yadda 'yan bindiga suke kawo musu hare-hare daban-daban a lokuta daban-daban. Kamar yadda Rariya ta kawo wani daga cikin rahoto wanda yake faruwa a cikin jihar Sokoto, ta bayyana cewa ya subhanallah, yadda al'ummar yankin unguwar Lalle da ke Sabon Birni a jihar Sokoto suke rububin tsallake rafi suna gudun hijira ba tare da sun san inda za su, ba tare da sun san ina ne inda suka dosa ba, sakamakon hare-hare na 'yan bindiga yake faruwa daban-daban a cikin wannan jihohin. Wanda za mu iya bayyana cewa tabbas a cikin 'yan kwanakin nan a shafukan social media, especially shafin TikTok, muna ganin yadda mutane da dama ke yaɗa abubuwa daban-daban game da gwamnan jihar Sokoto ɗin, a inda suke ganin cewa fa gwamnan baya musu abin da ya kamata. Sannan suke bayyana cewa fa jihar Sokoto
tare da jihar Maiduguri, inda abubuwa ke faruwa a wannan jihohi guda biyu.
Sannan jihar nan ba wai birnin zama bace ba bisa lamuran da ke faruwa, a inda matasa da dama ke tattara kayansu suna guduwa garuruwa da dama irin su Zamfara, Kano da wasu garuruwa da dama na maƙotansu domin samun rayuwa ingantacciya da kuma gujewa hare-hare na 'yan bindiga da kuma rashin ingantaccen mulkin da suke buƙata. Wanda za mu iya bayyana cewa wannan faɗe-faɗe ne kawai na social media, amma dai duk da haka akwai mutane da dama dai a shafin social media ɗin, especially shafin TikTok ɗin, wanda suke ganin cewa fa wannan kawai bayani ne na social media, dukkanin bayanansu ba gaskiya ba ne ba. So suke su ga cewa sun kushe wannan gwamnati.
A inda za mu iya bayyana cewa inda muke ganin bidiyon mutane na yaɗuwa social media game da yadda ake barin jihar Sokoto da kuma jihar Maiduguri, da kuma yadda ake bayyana kalamai daban-daban da gwamnonin guda biyu, wato Gwamna Zulum da kuma Gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto. A inda kalamai ke fitowa na fannin bakin social media game da abubuwan da ke faruwa cikin wannan jihohi marasa daɗi, wanda ya kamata a ce gwamnati ta tsaya kai da fata domin ta ga cewa ta kawo ƙarshen wannan matsaloli domin inganta rayuwar al'umma. A duk lokacin da ka ce al'umma sun fara barin gari, to daga wannan lokaci fa wannan gari idan ba a yi wasa ba zai lalace kuma sun tashi daga aiki. Ya kamata a ce wannan gwamnoni su gyara garuruwansu